Mai ingancin magana da waɗansu suke cewa wai an yi rangwame idan ka ƙetare wa mutum sallah cikin aikin hajji ba a cikin Ka'aba, masallacin Ka'aba babu laifi? Wannan maganar ba ta da hujja a kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa law ya'lamul maru bayna yaday al-musalli madha alaihi, bayna yaday al-musalli madha alaihi la waqafa 40. Mutumin da ke wucewa gaban masallaci da ya san irin abin da ke kansa na zunubi, da ya kwammace gare ya tsaya har 40. Kwana 40 ko wata 40 ko shekara 40, kaga dai mafi karanci a ce kwana 40 ko a ce sa'a 40. To kaga ai lokaci ne mai tsawo. Da haka akwai zunubi mai girma ka zo ka wuce ta gaban masallaci. Ba bambanci tsakanin masallacin Ka'aba da masallacin da ba shi ba, manzo Allah bai bambance ba. Duk waɗanda suka bambance ya zama takhsisun bila mukhassis. Sun yi taksis ne ba tare da wata hujja ba kwara da ta yi musu taksis ba. Sannan kuma kai idan za ka yi sai ka tabbatar ka yi sutura yadda ba za ka ƙetare maka ba. Dai idan baka yi sutura ba kaga ɗakin masallacin Ka'aba akwai cakuduwa maza da mata da yawa. Ko manzo Allah ya nuna cikin hadisi ingantacce dukkan mutumin da yana sallah ba tare da ya sa sutura ba, mace baliga ta zo ta wuce ta gaban shi ko kuma kare ko kuma jaki, wato ko bakin kare ko jaki, to sallar ta riga ta yanke. Abin nufi sallar ta ɓaci ke. To ka kana cikin nafilar ka idan mace zo ta wuce sallar ta yanke ki, matuƙar ba ka sa sutura ba. Don haka lalle mutum ya nemi inda zai sutura idan ya je wannan wuri. Kar ka ce to ai gashi nan duk mutane suna yi, kai dai ka kwatanta yadda zaka bi manzon Allah mana. Kuma in ka ga wani yayi ba daidai ba, kai kuma kai masa nasiha in zaka iya. In ba yaran ku ba kuma ba za ka iya ba, to wannan kuma ba cewa dole sai ka faɗa masa, ko kuma ka faɗa masa ya ƙi kuma babu yadda ka iya kuma.